لأنك الله قلبي كله أمل، لأنك الله روحي ملؤها الألق، لأنك الله لن أختار لي ملكا، أنت العظيم الذي في ملكه أثق.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa ala man sara ala nahjihim wa ihtada bi hadim ila yawmiddin, amma ba'd. Yan uwa masu albarka da inda kuke a faɗin duniya, ine muku gaisuwa irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai tarin albarka. Wannan shiri da aka yi mishi take da cewa Allah abin bauta. Muna kawo wannan shirin ne daga wannan gidan TV mai albarka domin mu firfito da ko mu yi bayani game da wa'insu daga cikin sunaye na Allah Tabaraka wa Ta'ala da ma'anoninsu da yadda ya kamata bawa yi mu'amala da su, domin mu sakankanci mu gane cewa Allah Tabaraka wa Ta'ala shi kaɗai ne abin bautanmu. Idan ba a manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne akan sharhin ɗaya daga cikin sunayen Allah, Ash-Shakur, Allah mai yawan godiya ne. Mun yi bayani cewa Allah Tabaraka wa Ta'ala idan ka yi mishi aiki nagari, duk da aikin kuma kai zai amfana, zai gode maka, zai yaba maka, ba zai raina ba, zai sakanka maka da sama da abin da ka yi domin wato ya nuna maka ya gode. Allah Tabaraka wa Ta'ala a cikin Alƙur'ani yana cewa mathal ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habbatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha. Kai sadaka ne. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce mathal ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, kai sadaka saboda Allah, ka ciyar da dukiyanka saboda Allah, to misalin ka misalin kamathali habbatin anbatat sab'a sanabil, kamar wanda ya shuka ne, ya shuka gero ƙwaya ɗaya, wannan ƙwayan geron ƙwaya ɗaya ya fito da ko ya tsirar da zangarniya guda bakwai, fi kulli sumbulatin, a kowace zangarniya kuma ƙwaya ɗaya mi'atu habbatin, akwai ƙwaya 100, ƙwaya guda 100. Ka shuka ɗaya, da ka shuka ƙwayan gero ɗaya, geron ko masaran ko dawan misali ake, sai ta yi albarka, sai ta yi zangarniya guda bakwai. Kaga ɗaya ya haifi bakwai. Daga bakwai kowane zangarniya kuma ƙwaya ɗaya a cikin shi akwai ƙwayan gero ko ƙwayan masara ko ƙwayan dawa guda 700. Kaga ɗaya nawa ya haifa maka? Allah ya ce wallahu yudha'ifu liman yasha Allahu wasi'un alim. Allah yana ninka wato aikin alkhairi, ladan aikin alkhairi ga wanda ya so, ga wanda ya ga dama. Musamman in ka yi saboda Allah, ka sa ikhlasi, to Allah tabaraka ta'ala zai rubanya maka rubanyawa sosai. Wallahu wasi'un alim. Allah tabaraka ta'ala mai yalwa ne ko masani ne. Duk wanda ya aiki nagari, Allah tabaraka ta'ala ya sani, kuma Allah tabaraka ta'ala zai biya shi kuma zai ƙara mishi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari cewa inna Allah yaqbalu sadaqata abdihi bi yaminihi wa yurabbiha. Idan bawa yayi sadaka da hannun da, wato yayi sadaka sabida Allah, Allah zai karɓi wannan sadaka da hannunsa na dama, hannu da ya dace da girman shi da ɗaukakan shi. Ba mu san yadda hannun yake ba, amma dole mu imani Allah yana da hannu, kuma dole mu imani ba irin hannayenmu ba ne. Allah zai karɓi wannan sadaka da ya yi da hannun shi na dama, fa yurabbiha, sai ya rainan maka wannan sadakar, kama yurabbi ahadukum faluwahu, yanda ka san ɗayanku yana rainan wato ɗan maraƙinsa Ko kuma ya sai doki ya rene shi tun yana ɗan ƙarami har ya girma. Har hadisin ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hatta sai sadakan ta zama kamar irin manya-manyan duwatsun nan, manya-manyan duwatsu, saboda ya ninka maka. Duk aikin da ka yi komin ƙanƙantansa Allah tabaraka ta'ala zai karɓa, komin ƙanƙantansa. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa man bana lillahi masjidan ka mafhasi qata'atin, duk wanda ya gina wa Allah masallaci, ko da masallacin bai wuce daidai sararin inda jimina take kwai ba, bana Allahu lahu baitan fil janna, gwargwadon wannan aikin da ya yi na alkhairi, gina masallaci ya yi, daidai faɗin masallacin bai wuce faɗin daidai inda jimina take kwai ba, Allah zai gina mishi gida a aljanna sakamakon wannan aikin da ya yi. Sai malamai suka zo sai suka ce to waya ma za a yi ne, zai yiwu a hankalce ya za a yi mutum ya gina ma Allah masallaci kwatankwacin wurin kwancin jimina? Ai wurin ɗan ƙarami ne, wurin bai ishe mutum ɗaya sallah ba ma, balle a ce masu wurin sunan shi masallaci. Sai malamai suka ce abin nufi a nan, ya ji ana yi kuwa za a gina masallaci, ba shi da abin da zai bayar sai abin da idan aka rarraba kuɗin da aka kawo na taimakon masallacin, shi nashi bai wuce daidai wannan faɗin abin da zai ginu a nashi bai wuce daidai faɗin wurin kwancin jimina ba. Allah tabaraka ta'ala zai gina mishi sakamakon wannan aikin da yi ɗan kaɗan gida aljanna. Ana kawo ana ba da gudunmuwa ne za a gina masallaci. Baka da komi sai naira 10 ko sai naira 50 ko sai naira 100 ka fito ka bayar. Aka gina masallaci da wannan kuɗin, aka haɗa aka gina masallaci da wannan kuɗin naka. In aka zo za a yayyanka a ce kowa za a fitar da abin da ya bayar. Kai naka bai wuce girman makwancin jimina ba, ko kila ma bai kai haka ba, kai ko daidai da ƙwayan zarra, abinda ido baya ganin shi sai an sa gilashi. Allah tabaraka ta'ala zai karɓi aikinka, bayan karɓi aikinka kuma zai saka maka sama da abin da ka bayar, kamar yadda ya ce wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Allah tabaraka ta'ala yana wato ninninkawa abin da ya so kuma ga wanda ya so. Zai ninka riɓi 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 iya bakin abin da ya ga dama. Shi yasa ka ba da sadaka, ka ba da kyauta daga cikin abin da Allah ya baka. Idan ka ba da riga, Allah tabaraka ta'ala zai sa maka tufafi a aljanna. Ka rufa ma wani asiri, Allah tabaraka ta'ala zai rufa maka asiri a duniya da lahira. Ka ciyar da wani, Allah tabaraka ta'ala zai ciyar da kai a duniya da lahira. Ka ba wani abin sha, Allah zai baka abin sha a duniya da lahira. Haka Allah tabaraka ta'ala yake yi, yana maka aiki ne gwargwadon yanda Allah tabaraka ta'ala yana maka mu'amala ne gwargwadon yanda kake mu'amalantan bayinsa. In ka bayar ya baka, in ka ƙirga ka ƙididdige, ka yi bi dandaki, ka yi bi diddiki, ka yi kwabo da kwabo, kai ma Allah ya maka irin haka. Idan ka bayar, ka sake ka bayar, ka yalwata, kai ma Allah ya yalwata maka. Kuma da ɗai kar ka taɓa jin cewa ba da dukiya na tauye sadaka, au ba da dukiya na tauye dukiya. Sam sam. Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa a cikin Alƙur'ani, ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsha wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla wallahu wasi'un alim. Shaytan ne kullum yake muku alƙawarin talauci, shaytan ne kullum yake jan muku kunni, idan ka bayar za ka yi talauci. Wa ya'murukum bil fahsha, yana umurtan ku da ku yi alfasha, ku yi rowa. Wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla. Allah tabaraka wa ta'ala ya muku umarni, ya muku alƙawarin maghfiratan minhu, wato gafara daga wurin shi, wa fadlan kuma zai ƙara muku, zai yalwata muku, zai ba ku falala daga wurin shi. Duk abin da ka bayar, Allah tabaraka ta'ala zai biya ka kuma ya ƙara maka. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu. Duk aikin alkhairin da kai, duk wata dukiya da ka ciyar tun a nan duniya, sai Allah ya maye maka gurbin abin da ka fitar. Ma na ƙasar sadaqatun min malin. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dukiya ba, wato sadaka ba ta taba tauye dukiyan wani ba. Ka bayar, Allah ya baka. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Bilal, ya Bilal, anfiq wala takhsha min dhil arshi iqlalan. Kai Bilal, ka ciyar, kar ka taba jin tsoron Allah tabaraka ta'ala, wai kai tunanin Allah tabaraka ta'ala zai talauta ka. Ka ciyar. A wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce anfiq yunfaq alaik, ka ciyar kai ma sai Allah ya ciyar da kai. Wani mai hikima yake cewa anfiq wala takhsha min dhil arshi iqlala wala tuti fi sabilil judi uzzala man jada jada alaihi Allah wastatarat uyubuhu wa kafa bil judi sirbala. Yace anfiq wala takhsha min dhil arshi iqlalan, ya ce ka ciyar, kar ka taba cin tunanin cewa ubangijin al'arshi Allah kenan tabaraka wa ta'ala zai tauye maka dukiyanka. Wala tuti fi sabilil judi uzzala, kar ka taba tunanin wai din kana bayarwa kana bayarwa maƙotanka ko ƴan uwanka su zo su ce kai kai ka cika kyauta, ka ɗan rage mana, ka ɗan rage mana, ka rage ma kanka wani. A'a, ka bayar, Allah tabaraka ta'ala zai baka. Kar ka yi musu biyayya in sun ce kar ka bayar za ka talauce. Man jada jada alaihi Allah, wannan ka'ida ce, duk wanda ya kyauta ya bayar to shi kuma Allah zai bashi. Wastatarat uyubuhu, ba a nan abin zai tsaya ba, ba a nan alkhairin bayarwan zai tsaya ba, sai kuma idan ya bayar Allah tabaraka ta'ala ya mayar mishi da gurbin abin da ya bayar, Allah ya mishi kyauta. Wastatarat uyubuhu, kuma aibobin shi za su suturta daga idanun mutane. Yana da aibu, kowannen mu na da aibu, to amma idan yana da kyauta yana bayarwa sai mutane su zama ba sa ganin aibun shi, idan dina su kulle sun makance daga aibun shi ba a gani. Wakafa bil judi sirbalan, ai kyauta ya isa, kyauta ta isa ta zama tufafi da ke suturta aibin mutum ba za a gani ba. Kyauta ta isa ta zama tufafin da za ta suturta al'auran mutum ba za a gani ba. Wa in kathurat uyubuka fil baraya wa sarraka an yakuna laha ghita'u tasattar bis sakha'i fa kullu aibin yughatihi kama qila as-sakha'u. Al-Imam Shafi'i ya ce idan aibin ka yayi yawa a cikin mutane, duk inda ka bi a ce kai wane ka cika fitina, wane ka cika kaza, wane ka cika kaza, ai ta faɗin aibubanka. Wa sarraka an yakuna laha ghita'u, abin ya dame ka, kana son kai da ma dai idan dina su yi makance daga aiboban nan nawa fa. Yace tasattar bis sakha'i fa kullu aibin, ya ce ka sanya tufafi, ka sanya riga na kyauta. Fa kullu aibin, kaga duk wani aibu, yughatihi kama qila sakha'u, wato yadda magabata suka ce kyauta na rufe duk wani aibu ba za a gani ba. Wannan abin da ya shafi mu'amalanka da ubangijinka kenan. Ka Allah tabaraka ta'ala yana gode maka in ka aikin alkhairi, yana gode maka kuma yana yawan gode maka. Bayan ya gode maka kuma yana son ka zama mai gode mishi. Mai gode mishi shine harshenka ka rinka yaban shi, ka rinka yaban ni'iman da ya maka. Sa'an nan kuma jikinka ka rinka amfani da shi wurin yi mishi bauta. Sa'an nan kuma a mu'amalolinka ma a gane cewa ka gode. Kar ka zama kullum kana shigan matsiyata alhali kana da dukiya. Kar ka zama kana, ba zan ce talakawa ba, talaka daban matsiyaci daban. Amma za ga wani shi mai kuɗi ne amma kuma matsiyaci ne a lokaci ɗaya. Allah ya ba shi dukiya amma matsiyaci ne. To kar ka zama haka, ka zama mai godiya ga Allah. Sa'an nan kuma ka zama mai gode wa mutane, mai yaba wa mutane. Kar ka zama kullum kai complain, mutane ba su kyauta ba, mutane sun maka kaza, mutane sun maka kaza, ai an maka kaza, an maka kaza. Ka zama baka ganin alkhairin mutane. Duk alkhairan da mutane suke maka baka gani. Kai kullum ba a kyautata maka ba, kullum kai ne akan daidai. A'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man la yashkurin nas la yashkurullah. Duk wanda baya yaba mutane, baya gode mutane, to Allah ne baya yaba ma Baya gode ma Allah. Idan kana son ka gane ƙimar godiyanka ga Allah, kana son ka gane ina godiyanka ga Allah ta kai, to ka kalli yadda kake gode wa mutane. An maka kyauta, za ka yaba ka gode, ko za ka tafi ne yadda ka san an biya ka bashi? Ai wallahi ko bashi aka biya ka ya kamata ka yaba, saboda da yawa daga cikin mutane ai wasu ba sa biyan bashin. Min ahlil kitabi man in tamanu bi qintarin yu'addihi ilayk, minhum man in tamanu bi dinarin la yu'addihi ilayka ila ma dumta alayhi qa'ima. Wani idan ka bashi bashin sai ka tsaya tsayin daka, sai ka tsaya, wallahi wani kotu zai raba ku. To ko bashi aka baka ka gode, ko bashi aka biya ka ka gode, balle a zo a yi maka aikin alkhairi ka gode. Idan baka gode ma wanda suke maka aikin alkhairi ba, baka gode ma Allah ba. Kai kuma wanda kai aikin alkhairi, kar ka jira godiyan mutane, ka jira Allah tabaraka ta'ala shi mai godiya ya gode maka. Jama'a, ba mu gama wannan matsalan ba, an ce lokaci ya ƙare. Zan dakata a nan sai Allah tabaraka ta'ala ya ƙara haɗa mu, za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Wallahu alam, wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لأنك الله قلبي كله أمل، لأنك الله روحي ملؤها الألق، لأنك الله لن أختار لي ملكا، أنت العظيم الذي في ملكه.